Shirin Mahangar Siyasa.
Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu na Mahangar Siyasa. Shiri ne da muke tattauna al'amuran da suka shafi siyasa tare da jigajigai kuma masu ruwa da tsaki kan al'amuran da suka shafi siyasa. A yau Allah cikin ikonsa ga mu da ɗaya daga cikin jigon waɗannan mutane da muke magana, wato Major Ibrahim Yahaya Shinko mai ritaya. Mai girma, barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
A yau in Allah ya yarda za mu tattauna da shi ne kan al'amuran da suka shafi siyasa, wanda yake kuma abin da ƙasar kenan take buƙata, musamman a waɗannan 'yan kwanaki a kuma wannan shekara. To mai girma, ko za mu ji takaitaccen tarihinka?
To, kamar da ka faɗa, suna na Major Yahaya Ibrahim Shinko mai ritaya, kuma an haife ni ne a nan a garin Kaduna, a Tudun Wada Kaduna. Sannan na yi karatu na primary a nan LEA Polytechnic Road. Sannan na yi karatu na secondary school ne a jihar Sokoto, inda mun fara yi a VTC Danko, wanda yake yanzu jihar Kebbi ne. Muka kare a Government Technical College Binji, yanzu a jihar Sokoto ta yanzu. Bayan nan na je nan Kaduna Polytechnic na karatu, na samu diploma a ɓangaren electrical engineering. Daga da na shiga aikin sojan sama, wanda in kana da diploma lokacin za a baka igiya biyu ne in ka gama. To bayan na gama kuma Allah ya taimake ni, bayan na dawo na ƙara HND ɗina. Daga nan muka samu commission wanda muka je NDA muka ɗauki horo a matsayin National Guards, wanda tsohon shugaban ƙasa na mulkin soja Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya ƙirƙiro. An yaye mu ne a hannun shugaba na riƙon ƙwarya Alex Shonekan, wanda daga baya kuma marigayi Sani Abacha ya sauya mu daga wannan National Guard ɗin ya mai da mu rundunar soja. To daga nan muka ɗan taɓa aiki daidai gwargwado, na aiki wurare da dama har dai na kai ga muƙamin manjo. To bayan nan kuma mun dawo muna taɓa siyasa. A siyasance mun yi ayyuka, jam'iyyar da aka zo da ita wadda ake cewa APC, wadda aka kawo wannan gwamnatin da ke kai, da mu aka yi fafutukanta. Lokacin ni ne director admin a jihar Kaduna. Bayan nan kuma ni ne admin secretary na campaign council wanda ya kawo wannan gwamnatin a jiha. Daga bisani na zama shugaban riko na ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu. Bayan wannan mun ci gaba da yin siyasan har Allah ya sa bisa dalilai na siyasa muka bar APC muka shiga PDP. Can ma bayan wasu dalilai sun taso muka bar PDP, muka zo aka kafa wannan jam'iyya, ko in ce muka ɗauko wannan jam'iyya ta NNPP a jihar Kaduna, wanda yake a yanzu haka ni ne sakataren jam'iyyar NNPP a jihar Kaduna.
To mai girma, kasancewa tsaro aiki ne wanda ya shafi aikin soji, kuma dama aikin da ake ciki kenan, ban sanya aka yi kuma ka samu sha'awan shiga siyasa ba.
To ina gani duk wata siyasa da ake a duniya tana da nasaba da abin da ake yi a gidan soja. Don aikin soja shi in ka dube shi gaba ɗaya kamar wata ma daula ce, ko kuma in ce wata al'umma ce wadda ke duk abin da ake tsammani akwai a ciki. Kowane ɓangare, in kana maganar shugabanci ne, in kana maganar tarbiyya ne, in kana maganar addini ne, in kana maganar tsare-tsare yadda za a yi zamantakewa da mutane, duka akwai shi a ɓangaren soja. Sannan abubuwan da suka shafi ma yadda za a yi a kawo gwamnati a sa wa jama'a abin da suke so, ko kuma a samar da tsaron kamar yadda muke magana yanzu, duk a aikin soja ake samun irin waɗannan. Da yawa daga cikin wanda zaka gani fitattun 'yan siyasa a duniya, zaka ga sun taɓa yin aikin soja. Musamman in ka dubi ma ƙasashen da muke kwaikwayo irin su America, ai su tsarin su ne ma kowane ɗa sai ya yi ɗaukan horo a matsayin soja kafin ya zamanto ya kama gabansa duk sana'ar da zai je yi.
Eh, na lura kamar misali mai girma Obasanjo da Buhari.
Kai ta lissafa su, in ka cire jamhuriya ta farko, ka cire shi marigayi Shehu Shagari, sannan ka cire Shonekan wanda ya riko, duk sauran da suka zo in ba dai Goodluck ba, suna da nasaba da horon soja din, ko kuma sun taɓa samun yanayi wanda za a ce su ma sun jibanci irin abin da ya shafi aikin soja din.
Eh, amma duk dai bayanin da kai ban ji ka faɗi sha'awarka na zama wani ɗan takara ba a baya.
Eh, to na taɓa nuna sha'awar takara na ɗan majalisar jiha, na taɓa nuna takara in zama ɗan majalisar jiha. A wannan siyasar ma da aka zo na nuna sha'awar in nemi sanata saboda jama'a sun nemi in fito in nema, amma bisa wasu dalilai na shugabanci a jam'iyya da kuma buƙatu na abin nan jigo a jam'iyyar mu, sai na ga abin da ya fi gwamma mu janye mu bar wa'yansu su yi saboda a samu maslaha a jam'iyyar.
Amma bayani ya nuna cewa ka fara shiga APC ne, wanda jam'iyyar da take kan mulki kenan yanzu.
Ba ita na fara shiga ba.
Ai in na ce zan lissafin ma jam'iyyar da muka fara shiga, ni tun fil azal na fi yin adawa ne. Jam'iyyar da marigayi Gani Fawehinmi ya zo da ita, wadda ake cewa National Consensus Party, mu muke zuwa tare da wannan sanata na Kaduna ta Tsakiya, Uba Sani, har Lagos lokacin da aka rubuta constitution ɗinta da manifesto ɗinta.
NCP kenan.
ANCP. To bayan nan, daga nan ne muka baro sai muka shiga jam'iyyar ANPP. A jam'iyyar ANPP ɗin mun yi ta tafiya ne, a nan ne ma na neman yi takarar ɗan majalisar jiha a shekara ta 2003, amma Allah bai nufi haka ba. Sai bayan wannan kuma muka taho, akwai jam'iyyar da ake cewa PPA. Ita wannan PPA na samu kaina a matsayin mai bawa shugaban jam'iyya na ƙasa, kamar a ce ni ne special assistant to the national chairman, wanda daga nan kuma na zama ni ne jami'in gudanarwa na jam'iyyar, wato director admin. To a wannan jam'iyyar ne na fito zan yi takarar shugaban ƙaramar hukuma a Kaduna ta Kudu. Shi ma saboda mutane abin da suka fi tunani koyaushe shine manyan jam'iyyu ko tsofaffin jam'iyyu ko inda za a samu 'yan kuɗaɗe. To wannan yasa jam'iyyar ta bata wani tasiri ba wannan. To duba da wannan PPA kenan. To duba da wannan, daga ƙarshe sai muka samu kanmu a jam'iyyar CPC. Jam'iyyar CPC wadda ita ce wadda ta zo da wannan tsari na aka sa amin aka haɗu aka yi haɗakan da aka kawo APC. To mu mun fito daga ɓangaren abin nan kenan, CPC. To in ka duba a yadda aka to a CPC, ni ne sakataren kamfen na yaƙin neman ɗan takarar gwamna marigayi Air Vice Marshal Ali Rufa'i, inda Dr. Kailani shine campaign director ɗin. To bayan mun koma a CPC aka zo da APC, kamar yadda na faɗa, muka tsunduma nan ma ɗin, muka taho muka yi ta ƙoƙari har daidai gwargwado, muka yi ayyukan da muka yi a kwamitoci da dama. Da yawa daga cikin wanda suke cikin wannan gwamnatin yanzu duk mutane ne da muka yi mu'amala da su tun a lokacin yaƙin neman zaɓen ita jam'iyyar ta APC, wanda daga baya cikin yardan Allah mun yi aikin da har sai da aka kawo gwamnatin. To duba da yadda aka zo daga ƙarshe muna ganin akwai bambance-bambance na mu ra'ayi da tunaninmu da zuwan wannan jam'iyyar, shi yasa muka fara tunanin kawai gwamma ma mu rabu da tsarin su. To ba mu ma kai ga barin tsarin nasu ba, da kansu suka nemi cewa gwamma mu yi hannun riga da su. To wannan shine kafin daga nan shine muka samu kanmu a jam'iyyar PDP. Bayan mun shiga jam'iyyar PDP, ita ma mun yi tafiya, an yi tafiya mai tsawo, muka zo muka duba a mahanga na siyasa, kamar da suna wannan shirin yake, cewa shekara ta 2023 in ba an yi kyakkyawan tsari ba, za ta yiwu da ita jam'iyyar da ke da gwamnati da babban jam'iyyar adawa za a iya samun nakasu, kuma ya kasance daga ƙarshe an bar jama'a a igiyar ruwa ba tare da an ba su wani zaɓi ba. Wannan shine dalilin da ya sa muka zauna muka yi ta tarurruka tare da shugabanninmu. Ina ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya sa aka zaɓa cikin waɗanda ake cewa kwamiti ɗin da yake na steering committee.
Masu jagoranci.
Yawa, muka jagoranci yaya za a yi, wace jam'iyya za mu nufa, kuma wani irin tsari za a yi. A ƙarƙashin wannan kwamiti ɗin mu 13 ne. Shugabanmu a kwamiti ɗin shine Professor Rufai Alƙali, wanda yake kuma yanzu ma shine shugaban a jam'iyyance. To mu 13 a ƙasa baki ɗaya mukan zauna a ƙarƙashin jagorancin shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Duk Laraba lokacin za mu yi taron mu 13, za mu ɗauko rahoto mu kawo masa. Lokacin zai zauna tare da su Injiniya Buba Galadima, su Sanata Suleiman Usman Hunkuyi, a duba a ga me ya kamata a yi. Ana wanzar da rahoton namu har ta kai ga daga ƙarshe muka yi tunanin cewa ba za a dogara ga waɗannan jam'iyyu ba, a nemo wata jam'iyya. In za a nemo, za mu yi wata rajista ne ko cikin waɗanda suke nan sun wanzu ne za a ɗauko wata? Me ya dalilin da yasa duk wanda zai takara in ya ƙirƙiri jam'iyya daga ƙarshe bai samun nasara? Alal misali, mai girma mataimakin shugaban ƙasa a wancan lokacin, Atiku Abubakar, ya ƙirƙiri jam'iyyar AC, ya takara a cikinta, babu nasara. Orji Uzor Kalu ya ƙirƙiri jam'iyyar PPA, ya takara a ciki, ba nasara. An samu Bafarawa ya kirkiro jam'iyyar DPP, ya takara a cikinta, ba matsala. To mu yanzu muka ce mu kirkiro wata jam'iyya, mai muke tsammanin zai faru? Sannan kuma a'a, in wata jam'iyyar za mu ɗauko, wacce za mu ɗauko? Diba da cewa a lokacin an soke rajistar jam'iyyu da yawa, an bar guda 17. To kuma ilai abin da ya faru, sai muka ce to maimakon mu tsaya muna tunanin a yi mana wata sabuwar rajista, mu fara kuma tunanin cewa fa wannan dokar zaɓe da ake so shugaban ƙasa ya sa hannu ake ta jan ƙafa, ta yiwu su canza tsarin da ake yi wa jam'iyya rajista, ya zamanto daga ƙarshe ba mu samu sabuwar jam'iyya ba. Domin a da an ce in kana buƙatar jam'iyya a mata rajista, to ya kasance aƙalla wata 6 kafin zaɓe kun gabatar da takardunku an cike, sannan a muku rajista. Muka ce to ga lokaci na tafiya, in muka zo daga ƙarshe lokacin ya ƙure ba mu samu rajista ba fa, bari mu fara tunanin wata jam'iyya. To wancan zama namu da muke ba a bashi suna ba, sai daga baya aka bashi suna TNM, The National Movement.
Kuma cikin ikon Allah, the National Movement, ga wanda suka san tarihin siyasa, wata movement ce wadda marigayi Malam Aminu Kano shi ya fara kafa ta, wadda yake ita kuma a kanta ne shi mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya wanzu. Da yawa ba su sani ba me ainihin tarihin jahula, farar riga da bakin takalmi da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake sa. Aƙida ce ta marigayi Malam Aminu Kano, kuma tutan PRP kenan.
Jaddara kenan.
Jaddara zaka ga yasa, sannan farar riga, sannan bakin takalmi, tutar PRP ce. To amma kasantuwar cewa PRP hayaniya ce kawai yanzu ake ta a yanda muke gani, ba za mu iya shiga ba saboda kai ya rabu na shugabanci. Duk jam'iyyun nan da muka dudduba, sai da muka ga kowace ga irin matsalarta, daga inda ana kotu saboda shugabanci, sai inda wayansu sun kama sun shaƙe jam'iyya, in ba su kaɗai ba, ba wanda zai shigo su bashi ya tasiri, sai waɗanda kuma 'yan kasuwa ne sun aje jam'iyyar ce, duk wanda yake da kuɗin shi ya zo za su bashi tiket, in ya so daga ƙarshe ko ya ci ma ko bai ci ba, an yi mai na je ka mutu wai koyan keken yara, ko irin ka hau a tura ka, in ka iya ma shikenan, in baka iya ba shikenan. To ina da ya faɗa ma, at last wajen kusan ƙarshe, maimakon mu 13 na, sai aka rere mu muka zama mu 18, amin mu takwas a ƙasa baki ɗaya. Mu muke zauna har muka kawo shawaran.
An ajiye 10 kenan gefe guda.
Yawa, an ajiye daga cikin 13, an ajiye biyar, muka zama mu takwas.
Takwas kenan.
Muna wakiltar ɓangarorin ƙasar nan gaba ɗaya. Kuma cikin ikon Allah, abin da muka hange, maimakon wancan a ce a yi wa jam'iyyar, shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya sa hannu a sabuwar dokar zaɓe ranar 25 ga watan 2 na wannan shekara. Muna duba muka ga sashe na 74 ya magana cewa duk masu so a sabuwar jam'iyya rajista, to akalla sai sun gabatar da takardunta wata 12 kafin ranar zaɓe. To daga ranar da ya sa hannu, ranar 25 ga watan, already an riga an ayyana cewa zaɓen 2023 za a yi shi ranar 26 ga wata. Kafin ka haɗa takardunka ka kai ma hukumar zaɓe a yi ma rajista, ka ga ba wannan watanni 12. Sai muka san dama da gangan suka yi. To cikin iko Allah shine muka fara tunanin cikin jam'iyyun da suka wanzu wacce za mu ɗauka. Jam'iyyar NNPP tsohon jam'iyya ce, shekarar ta 20 da kusan biyu, kuma tana murginawa ne sakamakon nan za ta dan samu dan majalisar jiha, nan za ta ci ciyama na local government wanda ba hurumin a soke rajistan ta. Daga ƙarshe har aka kai ga mun shiga wannan jam'iyya, aka zo da tsarin da ya ba da dama a zaɓi shugabannin jam'iyya daga matakin gundumomi, ward ward, zuwa na ƙaramar hukuma, zuwa na jiha, inda a jihar Kaduna ne takara na sakataren jam'iyya, kuma ciki yadda Allah muka samu. To a hakan yanzu muna nan muna ta ƙoƙari, kuma ba mamaki waɗansu za su ce daga lokacin zuwa yanzu me muke hange na alamun nasara.
Abin da zan faɗo kenan daga baya, amma yanzu ni a tafiyar na gani kaga kuna ɗaya daga cikin waɗanda suka shiga siyasan daga baya-baya.
Na'am.
In za mu kwatanta da irin su Suleiman Hunkuyi.
Na'am.
Amma duk da haka ka canza jam'iyya kusan guda bakwai, ko mu ce ka yi jam'iyya bakwai kuma a ɗan ƙaramin lokaci. Me ke kawo a fita daga jam'iyya zuwa wata jam'iyya? Ba kwaɗayin mulki ba?
A ba kwaɗayin mulki ba ne. In kwaɗayin mulki ne, ba zan bar jam'iyyar APC mai gwamnati in koma in zauna a gida na wani lokaci kafin in koma PDP da take neman ta karɓi gwamnati ba. Kuma ina tabbatar maka, ko a can baya in kwaɗayi ne, ba zan je in shiga NCP, I mean, ANCP na Gani Fawehinmi, bayan a lokacin a jihar Kaduna PDP ke mulki.
Ta farko kenan.
Ta farko kenan. Haka nan ba zan je in shiga jam'iyyar ANPP ba bayan still a Kaduna PDP ke mulki. In wannan kwaɗayin ne, da sai mu zauna a ciki. Sannan kuma daga ƙarshe muka shiga PPA, wadda har na aiki a ciki, so daidai gwargwado na goge a wurin gudanar da jam'iyya. To saboda haka abin da mu muke hanga shine mai talaka zai fa'idantu da shi, su waye in suka alkawarin su da gasken suke yi, kuma ai an ce mai kamar zuwa kan aika. To mu muna tare da shi Distinguished Senator Suleiman Usman Hunkuyi a matsayin mai gida tun daga shekara ta 2003, lokacin da yake a jam'iyyar, ya baro jam'iyyar PDP ya shiga jam'iyyar ANPP har ya yi takarar gwamna. Ya shigo ANPP ya same mu. To amma kuma tun daga lokacin, daga wannan tafiyan da ta haɗa mu, haka muka ci gaba da yi. Saboda rashin samun haɗin kai na shugabannin jam'iyyar ANPP a lokacin, ya sa daga ƙarshe ya sake koma PDP. Haka nan ya bar mu a ANPP ɗinmu muna adawa. Kaga ai a lokacin in ma kwaɗayin ne, da sai in bi shi mu koma, tunda ya koma jam'iyyar da take mulki ne. So wannan shine abin da ya kamata a duba.
Gaskiya ne. To amma kuma duk da haka, ka gani a salon yadda ka ɗauko maganan, kaman duk da shigowa daga baya-baya, amma cikin ikon Allah kun zama wato kamar jagaba a harkokin siyasan daga jam'iyya zuwa jam'iyya. Wannan kila shine dalilin da ya sa aka jawo ka ka zama kamar mai riƙon ƙwarya ko kuma shugaban ƙaramar hukumar mai riƙon ƙwarya ta Kaduna ta Kudu. Haka yake?
Eh, to zai iya yiwuwa har da shi, Amma akwai wani abu da nake so mutane su fahimta a tafiyar da aka yi ta APC. Lokacin ina matsayin director na admin na jiha, kuma kwamitoci na yakin neman zaɓe da na gwamnatin jiha da na gwamnatin tarayya duk da ni a ciki. A misali, a ainihin kwamitin neman yakin neman zaɓe na ɗan takarar shugaban ƙasa a lokacin, mu ne muka zauna aka tsara rally ɗin shi in ya zo arewa maso yamma. Mu ne muka zauna muka tsara tsarin in ya zo a jihar Kaduna. Duk ina cikin kwamiti, musamman kwamitin tsaro. Wa'anda duk muka yi ayyukan nan da su har ta kai ga an ci gwamnati. Kuma daga ƙarshe bayan an ci gwamnati, ina daga cikin kwamitin da ake cewa na transition committee. Ni ne sakatare na kwamitin tsaro, kuma ni ne sakatare na kwamitin governance, yadda wato madafan gwamnati suke. To waɗanda duk muka yi wa'ancan aikace-aikace da su, kamar ɓangaren shi na shugaban ƙasa, wa'yansu su ministoci duk aka ba su. Alal misali, Manir Dan Ali aka ba shi ministan tsaro, yanzu ministan da yake riƙe da hukumomin ayyukan 'yan sanda, haka muka yi da shi tare muka yi ayyuka. Akwai shi Chris Ngige, wanda mun yi aiki da shi a National Convention wurin zaɓen shugabanni, wanda yake yanzu minista ne na kwadago. Akwai ministan wutan lantarki wanda ya sauka, Saleh Mamman, Injiniya Saleh Mamman, wanda shi tun ma a PDP yana nan, ya so ya shigo PPA lokacin jam'iyyar Orji Kalu, shi ma an ba shi minista. To da yawa da waɗanda duk muka aikin da su, an samu inda aka makala su, wanda yake kaga mukamai ne ma fiye da mukamin riko na karamar hukuma. To amma daidai gwargwado na yi alfahari da haka, saboda sanin madafan ikon ne da kuma sanin makaman aiki yasa aka kai ni wannan, kuma daidai gwargwado mu ƙoƙarin mu a wurin.
To jama'a masu kallon mu, kada ku yi nisa da akwatunan talabijin ku, za mu je mu ɗan tsahirta, sannan mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah.
Sunana Salisu Umar Salinga daga UN Rescue Service. A madadin Global President ɗinmu Steve Midala, muna kira da al'umman Najeriya da mu zauna lafiya. Kada mu bari wani bambanci na addini ko na ƙabila ko wani abu ya tada mana da hankali har mu samu rikici a Najeriya, musamman ma a yanzu da ainihin ake ƙoƙarin shirin gabatar da zaɓuɓɓuka. Kar mu bari wani ko wasu ko wasu ƙungiya ko addini ko ƙabila ya kawo rarrabuwan kan al'umma. Najeriya ƙasa ɗaya ce, al'umma kuma guda ɗaya. Idan ka bari aka yaudare ka, idan kuka bari aka yaudare ku har kuka tada husuma aka samu rashin zaman lafiya a Najeriya, to ina tabbatar muku ba za ka samu damar gudanar da addininka yadda kake so ba. Idan kai musulmi ne, kana gani kirikiri ba za ka iya zuwa Juma'a ranar Juma'a ba. Haka kazalika idan kai Kirista ne, ba za ka iya zuwa sujada ranar Lahadi ba. To kar mu bari wani abu ya tada mana da hankali. Komi a Najeriya da ka gani haka Allah ya so ya gan mu.
Ƙausen TV, madubin zamani, tasha ce ta zamani mai tafiya da zamani domin 'yan zamani. Ga kayan aiki na zamani, shirye-shiryenmu cikin salo na zamani. Shi yasa muke kiranta madubin zamani. Tare da ni Umar M. Sharif, mu kasance da Ƙausen TV a koda yaushe domin tafiya a zamanance a kowane fanni na rayuwa.
To barkanmu da dawowa bayan ɗan hutun gajeren lokaci. Kada ku manta muna tare da Shinko ne, wato mai girma mu ce Yahaya Ibrahim Shinko, ɗaya daga cikin manya-manya kuma jagororin 'yan siyasa na nan jihar Kaduna. To mai girma, kafin mu tafi hutun gajeren lokaci mun ɗan yi magana kan riƙe ko kuma ciyaman na riko na ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu. To amma kamar baka daɗe ba mai girma gwamna ya cire ka, baka ganin wannan ɗaya ne daga cikin dalilan da ya sa ka bar APC?
Baya daga cikin dalilan da ya sa na bar APC, don ni ba ma bar APC ba sai da su da kansu suka ce ba su yi da ni. Mun samu matsala ne a lokacin yayin da nake riƙe da ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu. Ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu tana da waɗansu ƙalubale waɗanda mun ɗauko hanyar magance su, kuma musamman ta yanda ba a gaya shi mai girma gwamna gaskiya akan abubuwan da suke a ƙasa. Hanyoyin kuɗaɗen shigan ƙaramar hukumar duk an toshe su, waɗansu 'yan tsiraru sun daƙile su. Kuɗaɗen da ake turowa na ɗauni daga gwamnatin tarayya, maimakon a ba ƙaramar hukuma kuɗaɗen ta kai tsaye ko kuma a bata isassun kuɗin ta, ba a bata, har sai a zo a ce ma babu kuɗin da zai isa ku biya albashi hatta na hakimai. Sannan a ƙarshe ya zama to hanyoyin haraji na kuɗaɗen shiga ba wanda zai gaya ma adadin Hanyoyin samun kuɗin shiga na ƙaramar hukuma. To a lokacin da muke ƙoƙari mu magance irin wannan, na yi wata 11 a matsayin shugaban ƙaramar hukuma, amma babu sisin kwabo da aka taɓa bamu da sunan kuɗi na ɗauni da ke shigowa daga gwamnatin tarayya. Ko da muka shigo kuma, lokacin kuɗaɗen shiga wanda yake na cikin gida ne na ƙaramar hukumar wanda muka gada sun riga sun karɓa, saboda daga watan 1 zuwa abin da ya kai watan 4 an gama tattara harajin. Mu kuma mun zo ne a watan 7. To daga ƙarshe sai muka yi tunanin za mu kawo gyara. Mun yi ƙididdiga, mun gano hanyoyin samun kuɗaɗen ƙaramar hukuma, mun gano inda suke salwancewa, mun gano ya za a yi a magance. Mun yi tunanin ya za a yi mu sabunta kasuwanninmu. In za mu sabunta su, ya za a yi 'yan kasuwan nan su tsira da rumfunansu? Sannan kuma daga ƙarshe, ya za a yi wurin raba rumfunan nan? To mun taɓa magana da mai girma gwamna, da kansa yake nuna cewa in shine ba zai tunanin ya za a yi kowa ya samu rumfarsa ba. Abinda zai za a soke mallakan, in ya so in an sake ginawa kowa ya nema. Muka nuna mai haka ba abin da zai yi ba ne. Mu za mu fito da tsari wanda za mu ba kowa takarda ya mallaki rumfarsa. Wurin fito da wannan tsarin sai suka nuna lallai lallai sai mun bari. Cewa da ne ba za mu bari ba, aka ce to hakan ba abin da za su lamunta ba ne. To amma kafin shi, abin da ya fara faruwa da mutane da ba su sani ba, wanda na san shine sala, a binciken da muka yi, misali duk wata za a turo kuɗin ƙaramar hukuma daga gwamnatin tarayya. In aka je wurin da ake cewa kwamitin da zai zauna ya faɗa wa kowace ƙaramar hukuma ga abin da ta samu, sai mu ji an gabatar da cewa ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, cikin kuɗin da ta samu, an cire kuɗin da za a biya malaman makaranta wanda ya kama naira miliyan 122 ko kuma da 24 a wani ƙaulin. Sannan na ma'aikatan ƙaramar hukuma yana kama miliyan 69, 67 zuwa 69. Da muka matsa wa gwamna bayan mun yi wajen wata 6 muna shugabanci cewa a bari ko da a karan farko mu biya kuɗaɗen nan don tantance adadin kuɗin da ya kamata a kashe. Abin da rahoton da na fitar ya nuna shine maimakon wancan miliyan 122 ko zuwa da 24 wanda ke biyan albashin malaman makaranta, sai muka ga ashe miliyan 84 ne zuwa miliyan 86, inda nan na tambayin ina miliyan 40 suke tafiya. Ba su ji daɗin wannan tambayar ba. Sannan ɓangaren wancan na ma'aikata na local government, maimakon miliyan 69 sai muka ga miliyan 48. To akalla dai akwai kusan miliyan 60 wanda duk wata suke ɓacewa, wanda a rahoton da muka yi ba a yi komi a kai ba. To daga ƙarshe sai suna ganin tunda mun san wannan kuma bai kamata muna cikin gwamnatin ba mu shiru ba, domin ni ina da uzuri, ina tura koyaushe, ni fa ina so a yi bincike ina wayannan kuɗaɗe na ƙaramar hukuma na wajen wata 6n da muka zo suke shiga, waye yake hawa kansu. Akwai har inda na taɓa nuna a wani shafin sada zumunta lokacin bayan na mabar gwamnati kenan, cewa har zuwa yau fa ba a fito da wancan rahoton ba. Na ce ɗayan biyu ne, ko dai ya Allah mai girma gwamna yana da masaniya, ko da shi ake raba. So ba su ji daɗin wannan abu ba.
Duk da kasancewanka baka daɗe akan mukamin ba ma.
Eh, to abu na ɗaya kenan. Sai wani abu kuma na biyu wanda ke kuma shi ma ya taka rawa wurin canza tunanin mutane, misali akan abubuwan da na gano. Yau a ce ƙaramar hukuma ba ta iya samun kuɗin da za ta biya ma'aikatanta, wani ma ba gaskiya ba ne. Mun yi ƙididdiga muka gano ga hanyoyin samun kuɗin. A lokaci na ne aka fito da tsarin da muka san a ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu ga adadin kasuwanninmu, kowace kasuwa ga adadin rumfunanta, sannan in za a karɓi haraji bisa doka yadda aka tsara ga abin da za a tara. Muka kara da wannan ƙaramar hukuma, muka gane adadin duk hanyoyin samun kuɗi. In gidajen man ne mun san adadin su, banking institution mun san adadin su, makarantu masu zaman kansu da na primary da secondary mun sani, asibitoci na 'yan kasuwa mun sani, wurin wankin motoci da kamfanoni duk mun yi ƙididdiga, wannan masu na kamfanonin sadarwa duk mun sani. To sai muka yi kasafin da muka yi ƙididdigan cewa ashe a duk shekara ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu za ta iya samun aƙalla, in ma kuɗin sun tsayaye, naira miliyan 600. Kaga kenan a ce akalla kenan kowace wata akwai miliyan 50. To sai muka ga kuma mu da muka zo a rekod da muka gada daga gwamnatin da ta shuɗe, ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu a wannan shekarar wai abin da ta karɓa naira miliyan 37 kawai na haraji, abin da mu kuma muka ƙididdiga za a karɓi miliyan 600. To duba da wannan shi yasa muka ce to za mu inganta ma kasuwanninmu. A tsarin da muke yi na za mu inganta kasuwannin, 'yan kasuwan mun zauna da su kuma sun yadda za a fitar da tsari. Ba mu da kuɗin da za mu yi aikin da za mu yi na ba su takardun mallakar shagunansu. So shine a wannan lokacin muka zauna da su muka ce ga takardar da za a ba kowa mallaki shagonsa, amma ba mu da kuɗin da za mu yi.
Suka ce hukum abin nan ƙungiyar sun yadda in za a sa wani kuɗi za su biya, amma da sharaɗi kuma, tunda ni ke karanta musu cewa dokar ƙaramar hukuma ta yadda duk inda aka samu wasu kuɗaɗen shiga, to za a ware kashi 30 na wannan kuɗi a baiwa wannan ɓangare da aka samu kuɗin don raya gurin. Sai suka ce to sai in za mu ɗauki abin nan kashi 30 ɗin nan bisa ɗari na kuɗin da za a karɓa a kowace certificate da za a ba mai rumfa, in ya so za su sanar da 'yan uwansu sai a yi haka. Muka ce to ai in ma kun nemi wannan kashi 30 bisa ɗari ɗin yayi daidai, domin a halin da ake ciki yanzu kasuwannin abubuwan da ya kamata gwamnatin ta yi ba ta yi, abin da ya shafi tsaro, gyara magudanan ruwa da share kasuwa. Muka ce to ma iya ma ba ku wannan kuɗin a matsayin su ne biyan kuɗin da kuke kashewa ku ya kanku. Muka yadda ba mu da kuɗin kuma da za a yi aikin. Muka nemi ɗan kasuwan da zai yi mana wannan aiki bayan an riga an yi wancan ƙididdiga, shi ma akan bashi. Ya zo ya ce to in zai samar da wannan certificate ɗin kuma ya zama to shi yake karɓan wannan kuɗaɗe na 1,000 ga kowace rumfa, wanda in an karɓa ₦300 alhakin 'yan kasuwa ne saboda 'yan services ɗin. Sai muka tsaya da shi yarjejeniyar, shi kuma yana da nashi kashi 30 daga cikin abin da ya rage. Kaga shi ma ₦300 kenan. Sauran ₦400 akan kowane certificate, kowace rumfa. Sai muka ce to wannan kuɗi maimakon a ce an ba ƙaramar hukuma su in an karɓa a riƙa tara su a matsayin za mu biya bashin aikin da yake yi, amin da ya yi mana na farko wanda ba mu biya shi ba na kara da ƙaramar hukuma da ya fitar mana da database ɗinmu. To mun fara wannan a lokacin sai aka zo aka yi sabuwar dokar tattara haraji ta jiha, wadda bisa wannan dokan ni memba ne ma na board of abin nan Kaduna State Internal Revenue. To a lokacin shi chairman din wanda yake shine yanzu dan majalisar tarayya na mai wakiltar karamar hukumar Kaduna ta Kudu, wato Ahmed Muktar Marobiya. Muna maganganu, na ga wayansu matsaloli a wannan sabuwar doka da aka yi. Bai yiwa a ce an tattaro hanyoyin haraji na karamar hukuma an mai da su jiha ba tare da kuma an ɗau matakin da za a magance matsalolin ƙananan hukumomi ba. Alal misali, ƙaramar hukuma tana da ma'aikata masu tattara haraji kusan mutum ka ce 100, amma sai aka ce daga yanzu aikinsu shine su rarraba takardan da ake cewa demand notice ga duk wanda ya cancanta ya biya haraji, amma harajin in za a biya sai a biya a asusun gwamnatin jiha. Na ce to kuma waɗannan ma'aikata liability ɗinsu ne yana ƙaramar hukuma, ya za a yi haka? Sannan daga ƙarshe duk dai sai ya zama to ko ciyaman baya sanin ma ina aka samu, me za a samu na ƙaramar hukuma. To sai na ce musu ni ba zan yarda da wannan dokan ba. Kuma daga ƙarshe aka zo aka ce wancan tsarin da muka zo da shi mu daina. Na ce ai wancan tsari akan ka'ida muka yi shi, doka ta ba mu dama mu, amma bisa dalili na su suna da dalilinsu da gwamnatin da shi Malam Nasiru suka ce in ban bari ba za a ɗau mataki na doka. Shine dalilin da aka da ni. Aka sa kwamiti ya bincike akan abubuwan da muka yi sofa. Aka zo yin binciken, na gabatar da hujjoji na, babu wani laifi da na yi. Kuma a ƙarshe sai na ce musu wannan doka ta ku sai mun kalubalance ta. Na kai ƙara kotu inda nake so a fassara mana shin ga tsarin mulki ya ce ƙananan hukumomi ke da alhakin mallakan kasuwanni da kula da su da tsara su, amma yanzu an karɓe an bayar da su jiha, wannan doka ta yi daidai ko ta haramta? Sai na yi ƙaran majalisar dokoki na jiha da hukumar tattara haraji na jiha. Muna kan yin haka sai aka zagaya, tunda na gaya ma mun fito karamar hukuma ɗaya da shi, aka sa su shugabannin jam'iyya a mazaɓata su kira ni su tambaye ni me zai sa in kai gwamnati ƙara. Na ce ba gwamnati na kai ƙara ba, na kai ƙaran dokan da aka yi ne haramtacciya. To akan haka aka ce an dakatar da ni. Daga baya suka je suka yi duk abin da za su sai aka zo aka ce ma ba a so na a jam'iyyar. Na ce to na gode. Daga sadda aka ce an dakatar da ni daga ofis na shugaban ƙaramar hukuma, ban je na roƙi kowa a mai da ni ba har zuwa yau. Magana nan da yake tun shekara ta 2026 zuwa yau, mu haka ido da ido da ni da Malam Nasiru ma ba mu yi ba.
2016.
2016 a watan Agusta. To kaga daidai gwargwado na zauna haka, kuma jam'iyyar ban koma na ce sai an mai da ni abin nan ba. Jam'iyyar da mu ne muka bauta mata, muka yi duk abin da za a yi har ta kai inda ta kai.
Kenan za mu iya ganin kamar watakila ƙoƙari ne na tsayawa a fito da gaskiya ko kuma a zartar da gaskiya a ƙaramar hukuma ta Kaduna ta Kudu. Kila wannan ne dalilin da yasa aka cire ka.
Shine dalili. Don ina gaya mutane yanzu ka duba yaudarar da suka zo da ita kafin a hana mutane ci gaba da mallakar rumfunansu. Ai za ka samu ɗan fili ne ƙaramar hukuma ta ba ɗan kasuwa wuri, ya sa kuɗinsa da kansa ya gina rumfar. Da ya gina rumfar nan, gwamnati da ta zo tana so ta yi mai wayo ta ƙwace, sai ta kafa wata hujja cewa wai ai ba adalci ba ne a ce kasuwa kamar irin kasuwan bacci akwai mutum ɗaya ya mallaki rumfuna 35 ko fiye shi kaɗai, bayan ga wani yana fama da rumfa ɗaya, wani ma bai da. Za a fito da tsarin da dole ne a ba kowa dama ya mallaki rumfa. Sai aka zo rana ɗaya kasuwar da a ƙididdigan da muka yi lokacin muna da rumfuna 3,900, sai aka ce duk an tada ku, an rusa. Sai in ka zo ɗan kashi 1/4.
Na inda da kake da rumfa, sai ka biya miliyoyi a baka. Kuma abin takaicin shine waccan da'awa tasu ta cewa ba adalci ba ne mutum ɗaya mallaki rumfuna fiye da 30 a kasuwa shi kaɗai, sai ta rushe da kansu, suka rusa ta, inda aka ɗauki kasuwan ɗungurungun ɗinta aka ba mutum ɗaya da sunan kamfani. Ya zo yana neman shi ne kuma yanzu zai sayar muku da abin da yake dama naku ne. Ku ba a maida muku kuɗi compensation akan an ƙwace filinka da rumfarka da ko da abin da ka kashe na gina ba. A'a, jarin kama da kake juyawa wanda bai kai kuɗin ba, yanzu shi ake so ka cire ka ce zaka sayar rumfar, wanda kuma aka mallaka wa kasuwar gaba ɗaya ko ƙuri'a bai da a jihar Kaduna.
Amma mun yi magana da wani dan, ko kuma mu ce ɗaya ne daga cikin 'yan jam'iyyar APC din a nan, inda yake nuna cewa gwamnati ta yi ƙoƙari yadda ta mai da shagunan su zama na al'umma. Da kana biyan haya, yanzu in dai kana shagon, za a dawo maka da shagon, ba kuma za ka biya kowa haya ba, a mallaka maka ya zama shagonka.
Ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne.
To a haka din baka gani kamar za a ce adawa kake yi?
Ba gaskiya ba ne. Ni fa na fi kowa sanin wannan tsarin akan maganar rumfunonin nan, kan abin da ya sa aka rurusa kasuwannin nan. Farko da ya ɗauko maganar za a rusa kasuwanni, za a sabunta su, lokacin na samu na kira shugaban ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, Wing Commander Kofi, na ce ga sanarwar da nake gani a jarida. Ya ce shi ma an gaya mai amma bai gani ba. Ya ce mai mafita? Na ce malam, za mu je mu samu state governor, saboda ai kasuwannin nan na ƙaramar hukuma ne, kuma kundin tsarin mulki ya fayyace kowane ɓangare na gwamnati ga aikinsa. Ya za a ƙwace kasuwanni mallakan ƙaramar hukuma a danka ma wata hukuma a jiha, daga ƙarshe a ba wani ɗan kasuwa? Abinda mutane da yawa ba su sani ba shine an baka rumfa, an ce sai ka biya miliyan 4 ko 5, kuma miliyan 4 ko 5 ɗin nan daga ƙarshe ko da an mallaka maka shi ne, bai hana ka ka ci gaba da biyan haraji ba. To kuma ba mallaka ma suka yi ba, ƙarya suke yi. Akwai misalin da zan ba da. Shaguna nan wajejen Murtala Square ɗin nan da sauransu, mu muka so mu nemi wani shago mu kama, aka ce sai mun biya miliyan 11 da ɗan wani abu kafin mu iya samu a ba mu fom mu cika ya zama mun an ba mu shagon. A'a, sai bincikenmu ya ba mu cewa ai wannan tenancy ne ma, ashe ba wai ka siya shago ba ne, wai za ka ci gaba da riƙe shago ne har tsawon shekara 25, in ya so za a iya sabunta hayan. Kenan ashe a wata duk a shekara za ka biya wajen 400,000 kenan. Sai 'ya'yanka ma suna tunanin ka bar musu gadon shago, daga ba sai a zo a daga a ce ai shagon ba naka ba ne, dama ka biya na adadin lokacin nan ne. To yau yaushe ne abin da yake na ƙaramar hukuma? Na yi ma wani tambaya, wayannan maƙudan kuɗin da kuka ce in na biya wa za a ba kuɗin? Gwamnati za a ba? Suka ce a ɗan kasuwan da ya je ci bashi a banki ya gina kasuwa. Kaga ita ƙaramar hukuma an toshe mata hanyar samunta, kai kuma an hana ka mallakan shagonka. Sannan daga ƙarshe shi wanda yake gwamna zai fita daga gidan gwamnati zai tafi, amma 'ya'yan shi sun gaji wa'annan kasuwanni. Shi da kanshi zai riƙa karɓan kuɗin da ake sa wa mutane na haraji a wa'annan kasuwannin bayan ya tafi. To wannan wani irin zalunci ne? Shi yasa nake gode Allah ba mu tarayya da wannan zaluncin ba, mun yi hannun riga tun daga lokacin da suka zo da shi.
Kila kuma shine ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ka bar jam'iyyar APC ka koma NNPP.
Akwai dalili wannan kuma na siyasa ban da wancan. Ai na gaya ma sun ce sun dakatar da ni, sun zo daga baya suka ce sun sallame ni. Amma daga cikin abin da ya bayyana na rashin adalci a jam'iyyar har ya ƙara mana ƙwarin gwiwa shi mai girma Sanata Hunkuyi ya fita, shine yanda suka zo da tsari wanda yake kuma shi suka maimaita a wannan karan. Yau muna jin wasu suna kuka a rediyo sun siya fom, sun zo su yi takara don su samu mukamai na jam'iyya, an hana su fom ɗin. To wallahi tallahi haka lokacin nan mutane waɗanda Sanata Suleiman Usman Hunkuyi ba kuɗi suka sayi fom, abin da muka kashe kusan miliyan 40. Kuma telas ɗin har yanzu suna ɗaki na. In na ɗaga kaina ina ganin su a saman durowa. An ba da kuɗin an sa a asusun APC, amma sun hana fom. A ƙarshe gidan gwamnati aka je aka zauna aka rubuta sunayen waɗansu a matsayin sunan shugaban jam'iyya. To a ƙarshe muka ce to tunda babu adalci, gwamma mu fara tunani ma mu bar musu ma jam'iyyar tasu. Wanda suke ganin su a lokacin wai ba a yi da mu ne, abin da suka manta shi ne ni a jam'iyyar APC ba wanda zai ce ba a yi da ni. Ka gani memba ne na kwamitin membership drive. Farkon kafa jam'iyya za a yi driving jama'a su shigo jam'iyya. Sai kuma a ce kwamiti wanda za su yi zaɓen fitar da shugabannin ward. To ni memba ne ward congress committee na APC. Sannan kuma ni ne chairman na local government congress committee wanda ya je Kaura ya zaɓe aka fito da shugabannin local government na Kaura local government. Kuma ni memba ne na state executive committee congress da aka yi aka zaɓi shugabannin jam'iyya a APC.
Daga nan kuma na zama memba na National Convention, wanda da nake cewa a can muka aiki da su Malami. Wannan yana kwamiti na abin nan constitution review, ni kuma muna kwamiti na security tare da su Ngige. So duk wayannan matakai da muka dafa kafin aka zo kuma muka zama ni ne director admin na jam'iyya. A yaƙin neman zaɓen da aka yi, mu mun san irin abubuwan da muka yi. To saboda haka wai mutum ya ce ba a yi da ni, ai a nan ba za a ce ba a yi da ni ba, mun kawo wasu ne su mori abin da muka yi.
Haka yake. To yanzu misali mu ɗauki maganar tsaro wanda ya zama kamar ƙwallon zargi tsakanin jami'an tsaro da 'yan siyasa. To alhamdulillah, da maganar tsaro dama ku ne kuka riƙe tsaro da a baya kafin Allah ya sa kuka yi ritaya. Siyasa kuma yanzu kuke jagoranci. Me kake gani dangane da tsaro a harkan da ake ciki yanzu a jihar Kaduna?
To ba za mu ce jihar Kaduna kaɗai ba, sai mu ce yankin arewa maso yamma ko arewa maso gabas ko ma ƙasa baki ɗaya. Wato al'amarin tsaro gaba ɗaya ya rataye ne a wuyan shugaban ƙasa. Kuma dalili na faɗin haka shine kan mutane su riƙa duban an cewa gwamna wai shine wai shugaban tabbatar da tsaro a jihar, chief security officer na jiharsa. Wannan suna ne kawai. Amma kana da wannan mukami yau, ko DPO za a canza ma wurin aiki baka sani ba. Amma an kawo shi garin ba sani za ka yi ba. GOC in za a kawo shi garin nan ba za a tuntuɓe ka ba. Makarraban da GOC zai aiki da su ba za ka san su ba, kuma ba za ka ba shi umarni ba. Kwamishinan 'yan sanda ma da aka ce za ka iya ba shi umarni, aka ce in ka ba shi umarni sai ya tantance umarnin ta wurin shugaban 'yan sanda na ƙasa ko kuma ministan da kula da harkokin 'yan sanda. Ba ka da daman ka ce wa ɗan sanda ɗauki bindiga, ba ka da daman ka ce mai ya ajiye. Haka soja. To saboda haka shi shugaban ƙasa da ake cewa commander in chief shine komi ya rataya a kansa. In za a yi doka akan makami, su 'yan majalisar dokoki na ƙasa su suke yi. In za a yi doka akan albashin duk wanda ke ɗaukar makami ko inda za a kai mai ɗaukar makami aiki, 'yan majalisar dattawa na ƙasa da wakilai su za su yi doka, shugaban ƙasa ya sa hannu. Kai gwamna sai abin da ka gani kawai. Gudunmawar da zaka ba ta ɓangaren tsaro kusan kana yin naka ne a matsayin abin da zaka iya. Abin da kawai gwamna kuma misali zai iya na tabbatar da tsaro shine tabbatarwa sama matasa ayyukan yi, sannan da magance abubuwan da ke tasowa na rikice-rikice tsakanin kabilu ko na addini ko na masarautu da sauransu. Wannan gwamna yana da abin da zai iya yi saboda yana da 'yan majalisar jiha da za su yi mai dokoki, in abin da za a fitar da kuɗi ne, in abin da za a kirkiri wasu mukamai ne zai yi. Amma sarrafa rundunar soja ko ta 'yan sanda, wannan abu ne na gwamnatin tarayya. So matsalar da muke fama a cikin na tsaro ya rataya a ofishin shugaban ƙasa, kuma kaman ba a so a saka wasu jami'an tsaron mara ne su yi fitsari, kuma an ƙi samar da yawan yawan sojan da ya kamata ana buƙata da jami'an tsaro wanda za su kula da tsaro a yankin ƙasar nan gabaki ɗaya. Misali shine sojoji sun yi ƙaranci yawansu, har jami'an 'yan sanda su ma sun yi ƙaranci. Kuma 'yan bindigan nan da 'yan ta'adda sun fahimci haka, sun fahimci cewa yau in suka ɓulla ta wancan yankin, kafin a tattaro a yau karo karo daga sojojin da za a ɗibo daga Abia, Enugu, Kano, Kaduna a zo a far musu, sun cika rasu babu baka sun tafi. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, yawan makaman da suka fantsamu a wurin hannun 'yan ta'addan nan ya fi ƙarfin adadin sojojin da muke da. Alal misali, akwai wani wanda aka kama wanda yake sai da makamai ma 'yan bindiga, ya ce shi kaɗai ya sai da bindigogi fiye da 3,000 ga 'yan bindiga cikin shekara 3. Bindigogi 3,000, in shi kaɗai ne mai sai da bindiga, sai ka ce suna hannun 'yan bindiga a cikin daji, sai a ce ga wani abu ya taso, sai kai kuma ka ɗauki motar soja ɗauke da soja 20 ka ce su je su shiga wannan dajin inda already mutum ɗaya kawai ya sai da bindigogi fiye da 3,000. Ya kake tsammanin za a samu magance wannan abu? An dai sa su sun yi shahada ne, su je an kashe su shikenan. So saboda haka gwamnati tana sane da hanyoyin da ya kamata ta bi ta magance al'amuran da suka shafi tsaro. Kuma daidai gwargwado za ka ga alamun hakan bisa yadda za ka ga ana yin wasu abubuwa a ƙasa. In kwangila za a ba da, ana badawa ne saboda abin da za a samu. A yanayin tsaro irin wannan da muka samu kanmu a ciki, kamata ya gwamnati a ce ta ajiye duk wani abu da ake kashe kuɗi a kai, musamman yadda take ikirari yau mun ba da rance don sayan kayan noma ko taki ko maganin kwari, ko mun ba da traktoci ga manoma a farashi mai rahusa. In ka ba su, za su yi noma a ina? Bayan ko bayan ɗakin ka ba ka iya zuwa kai noma yanzu ko ka yafa alaiho saboda tsoron kana zuwa za a sace ka. In kuma za ku ce kun samar da jami'o'i, an gina makarantu na an gina nan, to jami'o'in da za a je ɗalibai na karatu, malamai ma haka, a zo a kwashe su a tafi da su, ina amfanin baɗi bare? So haka nan titina, za ku ce kun gina titina, kun samar da titina, ba za a bi titina a je a fatauci ba, za a bi titina a je a kasuwanci, a sada zumunci ba, saboda shi ma a ƙarshe ana hawan su an sa abin da za a haɗu da shi. To amma da yake gwamnati ta san abin da take yi, ka hau hanya daga nan Kaduna za ka Zaria, Akwai wani yadi yana nan na wani kamfani na Turawa, ko in ce na kamfanin da suke yin titi. Ka dubi irin sojoji da 'yan sanda da aka jibge musu. Nan za su motsa suna aikin, ana raka su suna yi, ana raka su suna yi. Kai talaka wanda da harajinka ake biyan kuɗin kwangilan, da harajinka ake biyan ɗan sanda ko sojan da ke rakiya, da harajinka aka sai wa ɗan sandan uniform, da harajinka aka sai bindigan, kana wuce inda suke aiki, kai an barka daga kai sai halinka, kai ba za a sa wani ya raka ka ba, amma ga ɗan kwangila ana raka shi.
Kana gani kamar sakacin gwamnati ne?
A to, kai ma a raka ka mana, in dai rakiya ita ce magani, kai ma a raka ka mana.
To ai wannan ɗin na gani kamar za a ce ɗaya daga cikin abubuwan da ake zargin ku da shi na adawa, shi yasa kuke fitar da magana.
A'a, ai ni ba na bambanta al'amarin da ya shafi tsaro in sa shi a al'amarin adawa. Kar ka manta, babban makasudin kafa gwamnati da gudanar da gwamnati a kundin tsarin mulki da ake faɗa shine tabbatar da tsaro, rayuka da dukiyar jama'a. To saboda haka babu wanda zai ce wannan maganganun da na faɗa ba haka suke ba. Kuma yaushe ne gwamnati za ta zo ta mai da karatun matasa ya zama to kamar ba damuwanta ba? Ai shi ma yana da nasaba da tsaro. Kar fa ka manta, yanzu matasan da suke suna da takaddun shaidan ilimin da za su samu jami'a su karatu suna nan a gida zaune. Kuma ba suna nan a gida zaunen ba ne kaɗai matsala. An fito da wani tsari ne na yadda shi ɗan talaka gaba ɗaya ana so ne kawai ya zamanto sai yadda wa'yansu 'ya'yan manya suka juya shi da su da 'ya'yansu da iyayensu. Yau a da muna sane, in ka gama secondary school akwai abin da ake cewa awaiting result. Tun sakamako bai fito ba, da awaiting result za a baka admission ka je jami'a, ko mock result, kuma ka yi duk karatun da kake so. Amma sai aka fito da tsari aka ce sai ka yi JAMB, amma sai kana da 5 credit ma, to sai ka yi JAMB. In kai JAMB sai ka samu cut off mark. In ka samu sai ka yi post UME. In kai post UME sai ka je ka haɗu da yajin aiki. So at the end of the day, da yawa talaka bai fahimci shi ake so a tauye ba. Bari in baka instances biyu. Yau ga yaron talaka wanda zai iya samun admission ɗin nan lafiya lafiya ya gama, a ce ya samu digiri ɗinsa, sai kaga ya kai kila shekaru kusan 27 da 8 ko 30 da haihuwa kafin ya haɗa digiri. Amma daga ƙarshe sai ga an fito da wani wuri ana neman ma'aikata, sai a ce ana neman graduate wanda shekarun shi Suka gama karatu, amma ba a son wanda shekarar shi ya haura 21.
waɗanda suka kammala karatu.
Kai da yajin aiki ya turnike da JAMB da menene cut off mark da post UME suka tauye, kana nan. Shi kuma ɗan shi ya je waje ya yi karatu ya gama a 21 years. Kaga wannan position ɗin kamar 'ya'yansu suka barwa.
Haka yake. To yanzu misali Na fahimta, kamar ku yanzu Gwamnatin da kuke son ku kafa ta NNPP, kuna ganin duk waɗannan matsalolin da kuke ambata ba za a same su a ciki?
Ka fahimce ni? To a siyasan ma tukuna. Insha Allah. Da dan Allah ba za a same su ba.
To mu dawo kan maganan tsaro. Tsaro mun sani.
Ai akan tsaro muka yi wannan.
Eh, to akan
Saboda in ba a sama wa matasa ayyukan yi ba, ai babu yanda za a yi ƙasa ta zauna lafiya.
Ina son in bullo ta inda matsalan tsaron zai hana siyasa ne. Misali, zai tasgaro a wasu wurare na dangane da zaɓen da ake ciki yanzu, misali a ƙananan hukumomi da gundumomi, idan ya zama to cewa akwai rashin tsaron, zai iya shafan siyasa arewa ta 'yan arewa, ko dai ya zamanto unit unit ɗinsu babu, ko kuma ward ward ɗinsu babu, ko kuma sha'awan zaɓen ma a zukatansu babu saboda rashin tsaro.
To wannan abu ne wanda za mu dube shi daga mahanga biyu. Na farko, kar mu manta kwanakin baya, bai fi sati 2 ba da suka shuɗe, gwamnonin da ke yankin arewa maso yamma sun je wurin shugaban ƙasa inda suke nuna mai cewa da wuya zaɓe ya yiwu a arewa ta yamma sanadiyan rashin tsaro.
Wajen Sokoto kenan?
Eh, wa duk jihohi guda bakwai, da jihar Kaduna, jihar Kano, Jigawa, Katsina, Birnin Kebbi, Sokoto da Zamfara. To abin da muke faɗa a nan shine wannan maganan tasu wani salo ne na matsorata, salo ne na waɗanda sun hangi ba za su iya dawowa kan kujerunsu ko inda suke so su gaje su a jam'iyyunsu ba za su iya samu ba.
Su waɗanda suka samu mai girma kenan.
Su, eh, ƙwarai. Dalili ko shine ai kundin tsarin mulkin Najeriya ya san da maganar rashin tsaro, amma abin da aka tsara shine aka ce a yayin da Najeriya take cikin yanayin yaƙi da wata ƙasa, shine yanayin da zai sa a tsawaita gwamnati, ba za a yi zaɓe ba, a ƙara musu adadin da ake ganin ya kamata har a samu maslahan da za a iya yin zaɓe. Amma yaƙi da su Turji Ko faɗa da su Turji, da ka kira shi, ba yaƙi ba ne na ƙasa da ƙasa.
'Yan ta'adda kenan.
Rashin tsaro ne, aiki ne na 'yan ta'adda, kuma gwamnati tana so ta nuna gazawanta ne. Saboda haka ba zai zama dalilin da za a ƙi yin zaɓe ba. Ɗaya kenan. Kuma sun yi amai ai sun lashe in suka ce zaɓe ba zai yi ba. Mutanen da suke cewa zaɓe ba zai yi ba, amma kuma su ne a gwamnatance suke cewa za a yi ƙidaya. Ƙidayan nan kuma ita ma za a shiga a fita ne duk irin wuraren nan dai da ya kamata a ce an kai akwatin zaɓe, a ce an shiga gida-gida an ƙidaya mutane da niyan a san adadin su. To in dai ƙidaya za ta yiwu, zaɓe ma zai yiwu. Na ɗaya kenan. Na biyu, kar mu manta akasarin waɗanda aka tada a irin waɗannan wurare da ake magana cewa ba akwatunan zaɓe yanzu ko jama'an an ta gayyara su, ai suna matsugunai ne na 'yan gudun hijira. A ƙasarsu sun zama 'yan gudun hijira. To in gwamnati da gaske take, a je can a yi musu rajista a matsayinsu na 'yan ƙasa masu jefa ƙuri'a, tunda akwai bambanci tsakanin wanda yake camp na gudun hijira da wanda yake camp na gidan gyara hali, wato prisoner, wanda shi bai da damar ya jefa ƙuri'a. To wayannan ko ina suke, a bi su da akwatin zaɓe, ƙuri'a su ta yankin da suka fito ce, su zaɓi shugabannin da suke so. Saboda haka babu hujja bisa wannan dalili a ce wai ba za a yi zaɓe ba. In ko suka faɗi haka, sai mu ce to dalilin da ya sa kenan dama gwamnati take jan kafa ta ki tabbatar da tsaro, saboda ta fake da shi su tsawaita zaman su a gwamnatance a ofis.
APC kenan.
Eh.
To baka ganin wannan yana ɗaya daga cikin maganganun da muke yi na shigowar NNPP da ƙoƙarin da suke su samu wasu madafai na siyasa su riƙe, amma haka ɗin ba zai yiwu musu ba, dole sai sun fito da gazawan gwamnatin APC a ciki?
Ba haka ba ne. Ai mai kamar zuwa akan aika. Lokacin da mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya gwamna a jihar Kano, shekara 4n farko ai ya tarar da bashi, amma cikin shekara 4n shi na farkon nan sai da ya biya dukkan bashin da ake bin jihar Kano, ya dasa kuma ya ayyukan da zai yi. Kafin nan gwamnatin APC ta Malam Shekarau ta zo, ko ANPP, ta yi shekara 8. Bayan sun tafi aka sake zaɓen Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya dawo, ya tara su ma sun ci bashi cikin shekara 8 ɗin nan, ya ƙara biya, aka zo ba abin jihar Kano ko kuma ya yi duk ayyukan nan da zai yi. To wanda yake da wannan masaniya na madafan iko, sannan ka dubi irin matasan da ya sama guraben samun daman karatu, waɗansu makarantu ko ɓangaren ilimi ma, ko 'ya'yan masu hannu da shunin ba kowa ke samun damar su ba, ka zama pilot, ka zama lawyer, ka zama doctor, ka zama engineer. At the end of it kuma ya hana manyan jami'an wannan gwamnati su kawo 'ya'yansu, typically 'ya'yan talakawa aka sa. To wanda ya zo da wannan tsarin kuma shi yake cewa bai yiwuwa a mai da hukumar JAMB a matsayin wata hukuma ta neman kuɗi. Har alfahari ake a cewa a wannan shekara JAMB ta tara kaza kaza na fa 'ya'yan talakawa ne aka tatsa da iyayensu ake alfahari an abin nan, kuma a hana su karatu. Wanda yake aikin shugaban hukumar JAMB din, shi kuma daga cikin abin da ya samu na albashi a nan zai biya ɗansa ya je waje karatu ya zama graduate. Kai kana nan an tatse ka, kuma in kai JAMB ɗin nan baka samu cut off mark ba, shekara mai zuwa sai ka sake yi. Shine muke cewa to JAMB ta zama hukuma mai sama wa yara admission. In kai JAMB so ɗaya ya wadatar, kamar yadda in ka riƙe takardar WAEC ɗinka, to ka yi JAMB so ɗaya ka samu cut off mark ɗinka. In wannan karan guraben da za a baka admission ya cika, to shekara mai zuwa a ce ku da ku za a fara.
Haka ne. To amma batun da ake yi na jam'iyyar APC da ƙoƙarin da suka yi lokacin da PDP ke riƙe da mulki, ta yi shekaru da dama, amma in wannan hukuma za ta wuce, sai ta wannan ta zo sabuwa sai ta rushe aikin wanda ta gabata. APC ta zo a matsayin sabuwar jam'iyya wadda ta riƙe ƙasa, kuma ta yi ƙoƙarin ci gaba da aikin da PDP suka ƙirƙiro shi kuma ba su iya yi ba. Ba ka ganin wannan ya nuna cewa APC tana da ƙuduri mai kyau?
Sai ka gaya ma aiki ɗaya da PDP ta yi wanda APC suka zo suka ci gaba.
A ganin ka ba?
Wanda na yake ai APC akasari aika aika ne kawai, ba aiki ba.
To.
Aika aika kawai suke, kuma musamman ka dawo ma matakin jiha. Aika aika ne, rusa wannan, tada wannan daga mahallinsa, kori wannan daga aiki ka hana shakinsa, ƙarawa ɗalibi kuɗin makaranta, kuma jami'an jiha kuma ba wai ta wani abin nan ba. Bari baka misali. A nan jami'an jiha ta jihar Kaduna, kuɗin da ɗalibi zai biya ya karatu ɗan asalin jiha wajen 100,000 da wani abu ne. Amma a jami'an jihar Kano ta Wudil, wanda ɗana wanda ya samu admission, in ban da maganan yajin aiki da ya hana su fara karatun ga ya sun shekara ɗaya a gida, wannan zangon ya watse, an ɓata shekara ɗaya a banza. Kuɗin da suka biya a matsayinsu na waɗanda ba 'yan jihar Kano ba, 35,000.
To ni na a matsayina na ɗan jarida ina son in Shine
To ina aikin da APC ta yi? Ai na baka misali ne. Ai jami'an jihar ce kuma PDP ta yi. APC ta ci gaba da inda PDP ta tsaya da aiki mai kyau ko aika aika.
To bari mu dawo daga farko.
Kaduna, duk wanda ya shigo Kaduna ya duba tituna da wuraren da da can ba a san da su a gina ba, yau idan ya shiga zai ga yadda titin da ake bi guda ɗaya kuma ɗayan ma a matsa, duk an koma da su guda biyu. Wannan wani abu ne wanda ba sai an gaya wa mutum ba, duk wanda ya bi hanya in ya zo yanzu zai iya ɓata. Kamar jihar Kaduna, mun tambayi wani bakonmu da ya zo nan wanda mun tattauna da shi, kuma ya faɗi cewa gwamnatin jihar Kaduna ta ware kuɗi da take badawa na tallafi ga kowane ɗalibi a jami'ar jihar Kaduna ne ko kuma sauran kwalejoji wanda suke na kafin jami'a.
Bai ga muku gaskiya ba. Tsarin da kuma dokar wadda Malam ya sa hannu, shi gwamna, ina da kwafinta, abinda suke magana, duk kuɗi da za a ba ɗalibi na zuwa karatu rance ne, ba a bashi scholarship irin tsari na da ba, irin yadda su ma suka mora ba. Rance za a baka, in ka gama karatu ka zo, in aiki za ka yi, gwamnati tana cirewa haka gama biya. Wannan abin da suka yi kenan. So babu maganar cewa sun tallafa ma wani. In ma kuɗin da waɗansu ƙasashe suke so su ba 'yan jihar Kaduna gudunmawa ne, gwamnatin jihar Kaduna ta buɗe bakin aljihunta ta amshe, sai dai a zuba a matsayin sun zama ɓangaren gwamnati, gwamnati za ta ba inda ta so ta ba. Wato irin kuɗaɗen da ake samu na gudunmawa daga waɗansu hukumomi ko cibiyoyi na ƙasashen duniya irin su Bill Gates da sauransu. Wannan kenan. Kuma kar mu manta cewa tituna da kai magana, me fa'idan titi a ce kafin a yi titi sai an ciyo bashin da 'ya'yanmu za su zo su gada? Nan da wannan watan da muke ciki da za a fara biyan ruwa, kuɗin ruwa na wannan bashin kaɗai, duk kuɗaɗen da gwamnatin jihar Kaduna take samu, in ba an samu namijin gaske ba, za su ƙare ne wurin biyan bashi. Wai a maganan bashi fa wanda gwamnatin nan ta dogara kuma take yi, ba na ƙasan wajen kaɗai da ta ciyo ba ne bashi. Bankuna ma na cikin gida har sun daina bata bashi. Akwai kuma bashi na mutane da aka kora aiki ba ba su haƙoƙinsu ba. Akwai bashi na mutanen da aka aika na rusau wanda yake sun je kotuna an ce a biya su diya, ba a biya su ba. So saboda haka ta zamanto za a tafi ne a bashi. Yau titunan nan duk da ake yi, gwamnatin nan cewa take yi ta fi kowace gwamnatin jiha a musamman arewa, in ka cire Lagos, samun hanyoyin shiga na kuɗaɗen shiga. To wadda take da kuɗaɗen shiga irin yadda suke lissafi su ce za a iya samun biliyan 50 a shekara, me ne sai an je an ciwo wa'ancan ba su sukan sannan za a ce a gudanar da ayyukan da ake yi? Saboda haka wannan bashi gwamnati ba za ta ce ta kawo mana ci gaba ba, musamman kuma duk titunan da ake yi da yawa in muka duba, ba sai an gaya maka cewa ba a bi ka'ida ma wurin bayar da ayyukansu ba.
To yanzu ba katse kai na yi ba, ina so in ce ku jam'iyyar nan ta NNPP, ko kuma ita ce dai jam'iyyar da take son ta kafa mulki nan gaba. Akwai abubuwan da suka fara yi a ƙasa wanda zai tabbatar ma talaka da cewa su ba za su irin abin da kuke zargin APC da shi ba?
Shine na fara baka misalin ta hanyar da mai girma shugaban jam'iyyar mu ya fito na jagora, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Kwankwaso shi ɗaya kenan.
Yawa, a shi ɗaya. To mun tafi shi ɗaya. Mu ɗauko jihar Kaduna. Yau cikin waɗanda suke takara a jihar Kaduna mutum uku fitattun, jam'iyyar mu ta zan sa a gaba, jam'iyyar PDP, sai jam'iyyar APC. Abubuwan da za ka ɗauka a matsayin matsalolin jihar Kaduna, ka yi clustering, ka ce ka ɗauki abu kamar biyar ko huɗu. Yau halin da ƙananan hukumomi suka shiga, yau halin da masarautu suka shiga, yau halin da ɓangaren ilimi musamman na firamare ya shiga, sannan sai halin da ɓangaren gwamnati, gudanar da gwamnati ya shiga. Wa kake buƙata wanda zai iya kawo mafita a cikin al'amari? Malaman makarantar firamare da yau shekara 7 godo ake yi, yau a koro nan, gobe a ɗauki nan, ba a ɗauko hanyar da za a magance matsalar ba. To muna da ɗan takarar da yake tsohon malamin makaranta ne, har headmaster ya yi shi, Distinguished Senator Suleiman Usman Hunkuyi. Kuma Bahaushe a yana cewa ciwon ya mace sai na ya mace ne. To ba za ka kwatanta shi da wayancan da ba su san komi a ɓangaren ilimi ba. Ai shi yasa shi kanshi Malam Nasiru yake ta daburta, ya kasa gane mafitan, saboda bai san me ya ciwon malamin makaranta ba, ya za a yi a inganta aikinsa, me za a yi a sa ya zama to ya sama wa ɗalibansa ko yaran da yake koyarwa abin da suke. To wannan kenan. Na yi magana ɓangaren ƙananan hukumomi yadda aka tauye su. Yau a cikin 'yan takarar nan guda uku ba wanda ya san me ya matsalan ƙaramar hukuma. Sanata Suleiman Usman Hunkuyi ya yi shugaban ƙaramar hukuma tun Ikara, Kudan, Makarfi da Hunkuyi da Kubau suna haɗe. Ya san ciwon a hana ƙaramar hukuma kuɗaɗenta. Na ba ku misali yadda muna ake mana sama da faɗi da namu kuɗaɗen. Ya san kuma dalilin da zai sa ƙaramar hukuma a bar mata mallakan kaddarorinta da kasuwanninta. Su kuma wa'annan fa ba wanda yake da masaniya ma akan ya ake gudanar da ƙaramar hukuma.
Bangare na biyu.
Bangare na uku, mu je kan maganar masarautu.
Masarautun nan da yau aka ce an soke hakimai kaza, an soke masarautu kaza, an soke masarautu kaza, yana daga cikin kwamitin da suka zauna suka ba gwamnati shawara a kirkiro ƙarin masarautu kaza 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 a jihar Kaduna. Kamar misali, karamar hukumar Kaduna ta Kudu tana da hakimai biyu, aka mai da su bakwai. Da wannan gwamnatin ta zo ta rusa su, ta mai da su biyu. To wanda ya san dalilin kirkiran bakwai ɗin nan yau yana neman gwamna. Wa'annan ba wanda ya san dalilin da ya sa aka kirkiro wannan masarautu. Wa kake tsammani jama'a za su fi sa a gaba? To yau an sa ɗan kasuwa ya tsugunna, ya rasa rumfuna, ya rasa jarinsa. Sanata Suleiman Usman ɗan kasuwa ne, har gwangon yayi, tsohon kafinta ne, yana zuwa ƙasar waje ya siyo ya siyar. Ya san zafin nema, ya san zafin riba, ya san zafin rashi, ya san ciwon a hana mutum matsugunin shi na sana'a. Wayannan ba wanda zai ce ma ga wata sana'a da ya taɓa yi wadda ta jibanci ma ya san ya kasuwanci yake. Saboda haka me zai zo ga maka na dan kasuwa? In na riƙa lissafo ma duka irin waɗannan abubuwa, za ka san cewa mu din muna da dalili. To mun riga mun gama sanin matsalan, shi yasa muka ɗauko wanda muka san daidai gwargwado ba zai ba mu kunya ba.
To amma duk da haka, abin da ake zargin APC da shi, kuma ana zargin ku da shi, na cewa manyan da suka riga suka girma, shekarun su ya riga ya kai, sun ƙwace lamuran mulki, sun hana matasa masu tasowa su danka musu. Kuma duk waɗanda kuke lissafawa manya ne.
To ina ba gaya min matasan da yanzu a haka a yanayin nan waɗanda suka shirya su karɓi mulkin suke, ina suke?
Ko za ku karantar da su?
A to muna karantar da su. Ka san daga cikin abubuwan da nake so matasa su fahimta koyaushe shi da yawa ana janye su, ana mai da su 'yan bangar siyasa, ana tauye musu damar su. Shi yasa ɗazu ban karasa maganar inda ake so a mai da matasa kamar sai dai ƙuri'a su ake so kawai da su da talaka ba. Gwamnatin APC ita ta fara nuna ba da gaske take ta taimaka matasa ba. Dalili shine sun zo da wani tsari wanda aka yi gwaji a Kaduna. Abin da ke cikin kundin tsarin mulkin ƙasa a yanzu shine kana iya takarar mukami ko na shugaban ƙasa ne muddin kana da takardar mallakan gama sakandare ko wanda yake kaman kusan shi. To amma sun zo sun ce misali kafin kai kansila sai kana da diploma, kafin kai chairman sai kana da HND ko digiri. Sun ba dan talaka dama ya digiri din? Kai ka san daga wannan tsarin ka san wa ake so ya zama shugaban karamar hukuma. An haɗa ku kamar yadda na ce da yajin aikin ASUU, ya za a kai digirin haka zo kai takara ka ci? So amma ana son ƙuri'a ka. Shin takarar mukamin gwamnati kowane iri kake so daidai yake da aikin gwamnati? A bar talaka ya zaɓi, in ma wanda ya gama primary school ne, tunda kundin tsarin mulki yanzu ya faɗi zai iya yin takara, a bar shi in talaka yana so ya zaɓe shi mana. Kama manta fa yanzu kamar shi shugaban ƙasar namu wanda kuma ake cewa commander in chief, ai secondary school cert ne yake da, kuma secondary school cert ɗin nan P7 gare shi, sauran da F9 ne.
Amma amma Tabbaci a haka?
P7, ina zuwa. Eh, akwai tabbaci. Ai ya disclosing din su ai is a common and public abin nan document. Ai abin da nake so ba wai na ɗauko P7 ɗin dan kaskantar da shi ba ne, dan in nuna dalilin da yasa ya kamata shi kanshi matashi ya san cewa ashe shi ma in yana da secondary school cert din shi, in har an hana shi karatun ya ƙara zurfi, to ya je shi ma zai takarar shugaban ƙasa. Ba ma wai maganar kansila ba kawai. Kar su yadda da irin wakilan da za a je da su da irin tsarin da aka zo da shi yau. Wa'anda shi commander in chief din yake zaune yake zama a matsayin shi ne commander in chief din nasu, janar janar ne na soja, kowannensu sai da ya digiri, ya courses, ya kai matsayin da zai kai. Amma shi da matsayin shi na abin da secondary school certificate kawai shine commander in chief. To ya za a yi a ce yanzu wannan tsarin a mai da shi a daidaita shi kamar aiki na gwamnati, maimakon dama ce ta jama'a? In ɗan kasuwa kake so ya zama shugaban ƙasa, in ya zo ya tsaya kaga ya yi ma, ka zaɓe shi. Amma APC tana nema ta mai da shi kamar aikin gwamnati ne. To matasan nan su sani, su da ake zuwa a mai da su 'yan bangar siyasa ko kuma su zama wannan shine 'yan social media na wannan, 'yan social media na, su sani fa wannan bai fi su cancanta ya zama ba.
Su ma za su iya.
Su ma za su iya. So ya kamata su zage ne su ma su haɗa kai su nuna su daga yanzu daga cikin su za su riƙa fitar da wanda ya cancanta.
To yanzu mu dawo arewa, yadda muke ganin harkar siyasa na taɓarɓarewa, ana samun matsaloli da dama wanda ta kai a yanzu zaɓen da za a yi kusan duka 'yan arewa ba su da mutum guda da suke ganin kila inda ya fito duk za a karkata zuwa gare shi.
A akwai fa, sai dan ido ya rufe. Ga Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Kake ganin shi zai iya tattara 'yan Najeriya gaba ɗaya?
A ya ma tattara su da yardan Allah.
Kamar ya?
Bari in baka misali. Daga shekara ta 2019 kaɗai za mu ɗau misali zuwa yanzu, an yi fama da matsaloli a ƙasar nan na abin da ya shafi rigingimu. Yau Bahaushe a kasuwan Agumalo ne, a kasuwan ina ne, a Ibadan ne, a Onitsha ne, a kashe wannan, a ƙona rumfunan wannan, a ƙona tankan wannan, mota ta zo da lodin tumatir, a samu rikici. Ba wani ɗan arewa da sunan shugaba Da yake zuwa ya jajanta, ya bi kadi, ya samu gwamnan wannan jiha, ya nuna ba za mu yadda a riƙa cin zarafin mutanenmu ba. A ɗauki 'yan arewa da suka je neman halaliyarsu, a zubo su a roka da mashiransu, wasu ma an seizing mashinan duka, ba ɗan arewan da ke motsawa. Sai yanzu da lokaci ya zo na siyasa, sai ga Tinubu yana zuwa Kano yana ba da gudunmawar miliyan 50 a wani abu, kasuwa ta samu matsala. Sai ga Atiku yana zuwa yana ba da nashi gudunmawa. Me yasa? Ina suke da duk da wani abu yake faruwa? Suna ina? Aka uzura wa talaka, kuma ɗan arewa ba su yi wani abu ba. To saboda haka mu abin da muke magana, muna da ɗan takarar da ya damu, kuma shi niyansa shine a kyautata zamantakewan ƙasar nan, a ba talaka haƙƙinsa, kuma ɗan arewa shi ma ɗa ne.
Yanzu me kake ganin zaka faɗi dangane da wannan jam'iyya taku a misalin kalmomin ƙarshe?
To alhamdulillah, wannan jam'iyya ta zo da kyawawan ƙudurce-ƙudurce, kuma niyyanta shine ta inganta tsarin da zai sa talaka ya san cewa shi ma ɗan ƙasa ne, ba ya zamanto daga ya jefa ƙuri'a shi kenan an watsar da shi ba. Ya sa ran cewa akwai riba da yardan Allah cikin tafiyan, ko da ɓangaren ilimi da na yi magana. Duk wanda ya baka ilimi, ko da ilimin ne, ya baka duk abin da ake buƙata na zama cikakken mutum. Shi yasa su wa'annan da yake ba su son talakan ya karu suke ƙoƙarin tauye ilimin ko ta yaya ne. Saboda haka jama'a su bambance irin abin da mu muke zuwa da shi da wancan da kamar yadda na ce a mai da ilimin ya zama jari. Gwamnati abin da za ta samu ta ɓangaren ilimi kawai shine abin da za ta yi amfani da shi ta biya bukatunta. Amma mu abin da muke magana, ina ne za a samu kuɗaɗen da za a sa a ɓangaren ilimi don ɗan talaka ya fa'idantu. Daga nan kuma sai sauran al'amura na tsaro. Ka manta Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya riƙe ministan tsaro, ya san matsalan tsaro, yana da abokan da ya tabbatar akwai waɗanda in aka ce su za su ba da shawara a ɓangaren tsaron nan zai iya amfani da su a samu wannan. Kuma a jiha ma mun riga mun faɗa daidai gwargwado, muna da gwanin da insha Allah ba za a ba mara kunya ba.
To jama'a, duka-duka insha Allahu nan za mu dakata, sai kuma wani makon ko wani lokacin Allah ya kai mu za ku gamu da kuma wani bakon. A madadin shi Major Ibrahim Yahaya Shinko, ni Abu Mana Alkasim da na gabatar nake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya sada mu a karo na gaba. Assalamu alaikum.